أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan tasha mai albarka ta Aminci TV a cikin wannan shiri mai tarin albarka na darussa daga hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shiri da ya saba ɗaukan hadisai na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tare da bayani akan hadisan da kuma fitar da irin darussan da ke tattare da waɗannan hadisai. Hadisinmu na yau hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake faɗe game da abin da Allah ta'ala yake faɗe daga cikin maganganunsa na hadithi wanda ake kira hadisul qudusi. Ubangiji ta'ala ya ce: "Kullu amalu ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajza bihi." Ma'ana, dukkanin aiki da ɗan adam zai yi ayyuka ne waɗanda suke nasa, amma banda azumi. Allah ta'ala ya ce domin shi nawa ne kuma ni zan bayar da sakamako ga wanda ya yi shi. Wannan hadisi, ya 'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mana bayani game da falala na azumi da bayi suke yi zuwa gare shi. Azumi ibada ce wadda take mai girma, ibada ce wadda take da falala, ibada ce wadda take da daraja, haka kuma ibada ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Yadda Allah ta'ala yake son azumi ya sa Allah ta'ala ya farlanta azumi wa dukkanin al'ummatai baki ɗaya, ba wai iya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ta'ala ya gaya mana haka a cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ma'ana, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, lallai mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta wa al'ummatan da suka gabace ku, wataƙila kwa kasance daga cikin masu taƙawa. Wannan yake nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa al'ummatan da suka gabace mu azumi kamar yadda ya wajabta wa wannan al'umma ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama azumi. Sannan Allah ta'ala ya ɗauki gabarar bayar da sakamako na azumi ɗin wa kansa, cewa nasa ne, shi zai bayar da sakamako. Allah ta'ala ya bar abin a rufe saboda girman azumin da irin ladan da ke tattare da shi da irin alkhairin da yake kunshe da shi. Idan muka ɗauki dukkanin ibadu da bayi suke aikatawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina su zuwa ga ɗan adam, ya ce duk abin da ɗan adam ya aikata nasa ne, saboda ɗan adam yakan iya aikata wani aiki wanda gabannin ya yi wannan aikin ya riga ya san me Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Akwai ka'ida ta duk aikin da bawa ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi ninkin wannan aikin guda 10. Allah ta'ala ya ce: "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha." Lallai dukkanin wanda ya zo da hasana guda ɗaya, Allah ya ce to za mu bashi kyawawa guda 10. A wani faɗin Allah ta'ala ya ce: "Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha." Lallai dukkanin wanda ya zo da kyakkyawan aiki to yana da mafi alkhairin abin da ainihin wato ya aikata. In muka duba waɗannan misalai, za mu ga cewa Allah ya faɗi ladan da zai bawa bawa a lokacin da ya aikata kyakkyawan aiki. Idan muka ɗauki sallah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a cikin hadisai mabambanta, idan mutum ya yi sallah a gida daraja nawa zai samu, lada nawa zai samu. Haka idan mutum ya fita zuwa masallaci ya yi sallah a cikin jam'i, daraja nawa zai samu, lada nawa zai samu, da irin falalar da ke tattare da sallah a cikin jam'i. In muka duba za mu ga a nan Allah ta'ala ya riga ya bayyana ta hanyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Haka dukkanin wani abu na aiki, sawa'un na aiki ne na gabbai ko na aiki ne da dukiya, in ka ɗauki ciyarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan waɗanda suke ciyarwa da dukiyoyinsu da kuma irin ladan da suke samu ko alkhairin da yake biyo baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim." Allah ta'ala ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah kamar misalin mutum ne da ya shuka ƙwayar hatsi guda ɗaya, wannan ƙwayar hatsin ta fitar masa da zangarniya ainihin wato guda bakwai, kowace zangarniya guda ɗaya ta fitar da ainihin tushiya na wannan abin da ya shuka guda 100. Kaga abu ɗaya yakan iya janyo wa bawa abubuwa guda 700. To duk wannan Allah ya bayyana mana, shi yasa ya ce duk ayyukan da ɗan adam zai yi nasa ne, amma sai Allah ya ce illa siyam, in ban da azumi, fa innahu li.
Allah ya ce shi azumi nawa ne, sai Allah ya jingina azumin izuwa gare shi don girmamawa ga azumin, don bayyana girman sha'anin azumin, don bayyana alkhairi da albarkar da ke tattare da shi. Domin idafa da Allah ya anan idafatu tashrif ne, jingina wa kansa ya don ya girmama azumin ya kuma nuna mana cewa abu ne wanda yake mai girma. Allah ya ce fa innahu li, shi nawa ne, wa ana ajza bihi, kuma ni zan ba da sakamako a kansa. Allah bai buɗe ladan ya gaya mana in mun yi azumi ga abin da za mu samu ba, amma ya ishe mu misali in muka duba hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bainahu wa bainan nari 70 kharifa. Babu wani bawa da zai azumci yini ɗaya saboda Allah face Allah subhanahu wa ta'ala ya nisanta tsakaninsa da wuta tsawon shekara 70. Kaga wannan falala ce ta azumi, ba lada ba. Duk abin da za a ce falalarsa Allah zai nisanta ka da wuta tsawon shekara 70, kasancewa al'amari ne wanda yake ba kaɗan ba, al'amari ne wanda yake ainihin wato mai girma. Wannan yana daga cikin abin da ainihin wato azumi yake ɗauke da shi na daga daraja da falala, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama sha'anin azumi, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina shi zuwa gare shi, da kuma yadda ya ishara akan ɗimbin alkhairin da mutum yake iya samu a lokacin da ya kasance mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa girman azumi da matsayinsa da darajarsa ya sa zai yi ceto a wajen Allah ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim. Manzo Allah yake cewa Alkur'ani da azumi za su zo wajen Allah ranar alkiyama su ceci ma'abutansu. Azumi zai ce, ya Rabbi, na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi sha'awa sha'awansa, ya Allah ka bani cetonsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce na baka, mutum sai ya shiga aljanna saboda azuminsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna fil jannati baban yuqalu laha ar-rayyan la yadkhuluha illa as-sa'imun. Lallai a cikin aljanna da akwai wata ƙofa ana kiranta ar-rayyan. Manzo Allah ya ce babu waɗanda za su shiga cikin wannan ƙofa sai waɗanda suka kasance ainihin wato masu azumi. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikinsu. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya ba mu dacewa da rabota duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.